A gabanin fara karatu, muna masu addu'a zuwa ga 'yan uwanmu da suke cikin halin jarrabawa a kudu maso yammacin ƙasar nan, musamman a cikin jiha ta Oyo, wato Ibadan. Allah ta'ala ya ba su mafita. Waɗanda suka rasu, Allah ta'ala ya gafarta musu. Waɗanda suke cikin halin kakanikayi, Allah ta'ala ya gaggauta ba su mafita. Waɗanda suke cutar da su, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kunyatar da su, ya tozartar da su, kuma dukkan kaidi da suka shirya, Allah ta'ala ya mai da shi a kansu. A dukkan wani wanda ya cutar da wani dan zamansa musulmi ne ko dan zamansa ɗan arewa ne a wannan wani wuri, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bi kadinsa. Muna roƙon Allah ta'ala da mafi darajar sunayensa mafi girma na Alhayyu Alqayyum da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai musu ɗauki. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Muna roƙon Allah ta'ala, waɗanda suka rasu dalilin wannan, Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Zuriya su, Allah subhanahu wa ta'ala ya mata albarka. A waɗanda suka rasa dukiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya canja musu da mafi alkhairi. Wannan yana daga alamar jarrabawa da Allah yake al'umma, kamar da Qur'ani ya bayyana a surori da dama, ayoyi da dama, min babin misal: wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwal wal anfus wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wannan cikin Suratul Baqara, aya ta 155 da 156 da 157. Mafiya yawa idan abubuwa suka faru irin waɗannan, ba komai ne idan aka yi na ƙoƙari sai an fito an bayyana ba. Amma dai mu sani, tun da mun yi tarayya a wajen imani da yadda da Allah ɗaya, kamar da suna ta bayyana, musulmi ka jasadin wahidin ne. Babu wani abun da zai shafi musulmi guda ɗaya a duniyan nan face mun ji abun ya taɓa mu, kamar da yake taɓa kowane musulmi wanda yake mai imani. Amma sai dai ba kowane abu ne da zai faru ya dace ya zama komai sai an faɗe shi a fili ba. Sau da dama yakan faru mu zo mu yi addu'a, amma wannan bai hana kuma abin da za a iya yi ta bayan fage don a kai ɗauki ko a samu ƙarshen al'amari a yi shi. Kuma idan aka yi, mafiya yawa mutum yakan yi aiki da damarsa ne na zama musulmi ya yi, amma in ba haka ba sai zama ba masuliyar ofishin mutum ba ne. Amma a matsayinka na musulmi, ba zai taɓa yiwuwa, ko da haƙƙin ofishinka ne ko ba naka ba, ka ga wata fitina ko musifa ta shafi ne ka iya haƙuri da ita. Wajibi ne ka tashi kai abin da za ka yi a kai. Na yi magana da mutane da dama waɗanda ya dace su ba da guduma wajen kawo ƙarshen fitina ɗin da kuma bin kadin waɗanda aka zalunce su. Na yi ta neman shi gwamna na Oyo na yi magana da shi a matsayina na ɗan Najeriya musulmi kuma ɗan arewa. Ban same shi ba, amma na yi magana da mataimakin gwamna na jihar Oyo, musulmi ne. Mun yi magana aƙalla, ko a yau na yi magana da shi ya kai sau uku akan abubuwan da suke faruwa. Dukkan takaici da muke ciki, da fushi da 'yan arewa ke ciki, da damuwa da musulmai ke ciki, babu abin da ban bayyana masa ba, saboda amana ce. Ya damu, ya shiga cikin halin kakanika, ya kuma ƙara mun wasu information da ban san da su ba, da kuma irin matakai da ake ɗauka. Na yi magana da gwamna na Legas a kai misali, saboda na san shi ma iya da damuwa da tsaya kan irin waɗannan harkoki. Magana ta ƙarshe da na da shi bai wuce awa 1 ba, shi Sanwo Olu, na gaya wa irin takaicin da ake ciki a arewa da kuma bala'in abin da zai jefa ƙasar in ba ɗauki mataki a kai ba, saboda a doka ta ƙasa asali gwamna shine chief security officer na jiharsa. Na yi magana da na kuma yi exchanging message da gwamna misali na Ekiti a kai, na ja hankalinsa akan abin da ke faruwa min babin misali. Abin da ya shafi gwamnati, ga abokin aiki na minista na 'yan sanda, ina ga tun yana Sakwata nake neman sa, har da yamman nan muna magana da shi akai, ya kuma bayyana mun irin matakan da suka ɗauka. Ya ce ko shi yana ta magana da hatta kwamishinan 'yan sanda ta jiha din, yana bibiyan al'amuran kuma iya ganin wani mataki ya dace a ɗauka, yana yin abin da ya dace. Banda wanda ya ce ana ƙoƙarin a ga an kai musu tallafi ma na gaggawa, musamman waɗanda suke wani hali na kakanikayi a lokacin. Gwamna na Legas da na gaya masa cewa har a yanzu abin bai kare ba, Na samu wasu video clips daga wajen wasu matasa irin Dr. Abubakar Hidima, ya ce a tura masa ya gani. Shi minista da na gaya masa ya ce in akwai wuraren duka location din da ake da damuwa da wuri a tattaro a bashi. So muna kan tattara wuraren da duk suke buƙatar ɗauki ne don a bashi. Abin da ya shafi arewa, na yi magana da shi shugaban gwamnoni na arewa, shi ne Gwamna Lalong na jihar Plateau. Ko da awa 3 da ya wuce ina magana da shi akan waya akan me ya dace a yi, ya ce za su kira meeting na gaggawa, wa za su yi meeting gobe Litinin da kuma Laraba a kai, saboda haƙƙi ne a gaya musu. Idan ana ba mutane haƙuri, to haƙuri yana da iyaka, musamman idan waɗanda ya dace su tsaya su yi abun ba su yi abun da ya dace ba. So na gaya masa, shi ma ya ce shi ma yana cikin damuwa, don ina yaba masa akan ƙoƙarin da yake na zaman lafiya a jihar Plateau. A bil hakika shi yasa wannan ya zama kuma a matsayinsa na cewa a wani ɓangare shi ake northerners ake kai wa hari. So wajibi ne kuma a matsayinsa na shugaban gwamnoni ya yi magana. Waɗanda kuma muke shawari da su idan irin wannan ya faru, kamar gwamnan Borno Professor Zulum, tun da abu yake faruwa jiya muke ta shawari da su me za a iya yi. To duk waɗannan abubuwan da muka yi ba komai ne za a fito fili a faɗa ba, amma ko wannan fitinar kowace iri in ta faru haka ake yi. Amma muhimmin abu shine Allah da ake yi dan shi ya sani. Idan ana yi, ba ana yi ne wai don masu sauraro su gamsu da mu ba, a'a, mu da masu sauraron kowa yadda Allah yake nema. So idan za ka yi abu sai ka duba yaya Allah yake so ka yi, sai ka yi shi. Ba a tsammanin duk abin da na yi da waɗannan mutane manya kuma in zo in zauna in ce wani ya ce kaza na ce kaza, wani ya ce kaza na ce kaza, ba daidai ba ne. Idan muka da haka, to wata ran wani ma idan ka kira wayan ba zai ɗauka ba. Saboda me? Saboda ba komai ne ya zama idan a wani mataki an yi sharing na yadda da juna kuma ya dace ya zama na public an faɗe shi ba. Shi yasa sau da dama kuma kowace fitina ta taso, Allah shine shaida, irin waɗannan matakan muna ɗaukar su. Wata ran idan abu ya faru, a daren da yake faruwa ko rana, nakan yi magana da mutum 30 ko 40 da abun ya shafa. Dan matsalar maslahar musulmai, kusan kowane gwamna ƙoƙari nake sai na mallaki lambarsa. In na ga al'ummar mu sun shiga wani damuwa, ko 'yan arewa ko ma wani mai rauni, ko da ba musulmi ba ne, to haƙƙi ne ka yi reaching out to him, ka isar da sako zuwa gare shi. To mutumin da za ka kira waya ya ɗauka ko ya ga miss call ɗinka ya kira da gaggawa a cikin girmamawa, to kaga wajibi ne in ka ga matsalar shi za ka nema ka faɗa, ba labari ne kana bayarwa ba. To wannan kuma shi ne tsari na addinin Musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu mafita. Abin da yake dai da muhimmanci duka al'umma mu sani, kuma duka 'yan Najeriya, shine cewa doka ta Najeriya, kowane ɗan ƙasa yana da ikon ya zauna inda yake so. Babu wani ɗan ƙasa da doka ta ce ba zai je wata jiha ya zauna ya rayu ko wani ɓangare na ƙasa ya rayu ba. In dai kai ɗan ƙasa ne, doka ta baka ikon ka zauna a ko'ina kake buƙata a Najeriya. A lokacin zaman ka idan aka ce ka yi laifi, laifin nan doka ba ta ce a kore ka ba, sai ta ce in ka yi laifi a nemi evidences a kai ka gaban alkali. Ai shi ne laifi ba koransa ake ba. In dai ya tabbata mutum ya yi laifi, me ake yi? Sai a gurfanar da shi gaban me? Gaban shari'a. To wannan wajibi ne mutanen ƙasa kowa ya san haka, kuma wajibi ne kowa ya kiyaye haka. Yan kudancin ƙasa, kamar yadda yan arewa suke zaune a kudu, yan kudu da suke zaune a arewa mai iya sun fi yan arewa da ke kudu yawa. Akwai waɗanda sun fi shekara 250 a arewa suna zaune. Misali zan bayar, Gwamna Zulum amini na ne, duk abin da yake na mulki babu wanda ba na sani. Ƙarshen shekara da aka ce za a shiga New Year, waɗanda suke yan kudu za su tafi arewa, za su koma gida su yi celebrating na New Year, shi ya ɗauki motoci ya ba su, shi ya musu rakiya, kuma shi ya ba su pocket money. Saboda me? Saboda sanin haƙƙin shugabanci a musulunci da kuma me, da kuma adalcin mu 'yan arewa, musamman musulmai. Ba a nan kaɗai ya tsaya ba, kwana 3 da ya wuce akwai likitan da ya sadaukar da kansa ya yi hidima a jihar Borno, ya zai samu jarrabawa, gwamna ya masa goma ta arziki, ya nemo shi ya ba shi kyautar mota da kuɗi da ya haura naira miliyan 13. A jihar Gombe mun tashi mun samu iyayenmu ma mafiya yawan abokanansu 'yan kudanci ne, sun tashi tare, sun girma tare, kuma 'yan kudancin nan zuwa suka yi ba wanda ya kore su. Balma Sarki Haruna, Sarkin Gombe, Allah ya ji kansa, Wanda ya taso daga Borbi ya dawo Gombe ya settling a 1918, bayan ya yi settling a wurin, shi ya tashi takanas ta Gombe ya je Ogbomoso, ya ɗauko 'yan wurin, 'yan kabilar wurin, ya kawo su Gombe, yana ku wurare masu daraja a Gombe, a angon Jekara Fari ta kudu ta arewa, ya ba su gidaje, ya taimaka musu ka gina gidajen. Aka masa magana ya ce a'a, mu duk 'yan Najeriya ne kuma haƙƙi mu kula da interest ɗin kowa. Shi ba ma kora ba, zuwa ya yi ɗauko su ya kawo su, ya ce su zo su zauna a cikin al'umma. Saboda me? Saboda dukkaninmu 'yan ƙasa ne. Muka tashi da su, akwai a ciki akwai abokananmu daga cikin 'ya'yan waɗanda aka ɗauko, akwai waɗanda ma sun karantar da mu a makaranta, kamar principal ɗinmu a sakandare, mutumin kudu ne maso yammacin ƙasar nan, amma ya zama ɗan asalin jihar Gombe, 'ya'yansa ma ɗan jihar Gombe ne misali. Wasu sun girma sun kai matakin da a cikin jiha sun riƙe commissioners, wasu sun riƙe permanent secretary. Saboda me? Saboda sanin ya kamata. To kaga ba zai iya yiwa a wannan hali talakawa kullum sai dai a ba su haƙuri ba, suna ga me ke faruwa. Haƙƙi ne akan waɗanda abun ya shafe su, yadda gwamnonin wani arewa ke kwatantawa suke kare interest ɗin wani wanda yake bako, to wajibi ne na kudu sai sun kwatanta haka. Wannan wajibi ne. Idan ba a kwatanta ba, to shi da ke jefa ƙasar ga wani hali. Allah ya kiyaye, Allah ta'ala ya kiyaye, Allah ta'ala ya kiyaye. Waɗanda suke tada rikicin nan me iya yiwa ne suna da interest na me? Na ƙasar ta lalace. To muna roƙon Allah ta'ala ya kunyatar da su. Duk wanda ke sha'awa ya ga ƙarshen Najeriya, Allah ta'ala ya kunyatar da shi, Allah ya mai da kaidinsa a kansa. Dukkan wani wanda yake jin daɗi dan an zubar da jinin mutum ɗaya da yake innocent yake farin ciki, Allah ta'ala ya mai da bala'i da kaidi a kansa. Dukkan wani mutum da ke jin daɗi duk ran da aka samu tashin hankali a Najeriya, ko da ya yi pretending, Allah ka kunyatar da shi, Allah ka tona asirinsa, Allah ta'ala ka mai da bala'in da sharri a cikinsa. Don wahalar sha'anin yanzu wani sai ya zo nan ku ya damu da abin da ke faruwa, amma a cikin zuciyar murna yake yi, yana murna, yana farin ciki. In ma ya samu dama har gudumawa zai bayar dan a yi rikici, amma sai zo ce to ana ta kashe al'umma, to mu ba mu san irin wannan ba, amma Allah ya san su. Ya Allah ka tona asirin su, ka kunyatar da su. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk wanda bai son zaman lafiya, Allah ta'ala ka kunyatar da shi, Allah ta'ala ka mai da bala'i a kansa, Allah ka mai da sharri da ya tsokano duka ya kare a kansa. Allah ta'ala ka kara mana albarka, Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ka taimaki ko masu taimakon addininka, masu promotin zaman lafiya, masu ƙoƙarin tabbatar da adalci da riƙon amana a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya gafarta waɗanda suka rasu, kuma waɗanda suke fitinar Allah ya mayar a kansu, waɗanda alhakin yake a kansu a kowane wuri Allah ta'ala ya ba su ikon kiyayewa. Na sai mu je zuwa ga tambayoyi. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin ya hayyu ya qayyum. Bayan haka muna son malam ya sanya mahaifiyar mai martaba sarkin Hadeja a cikin addu'a, wanda Allah ya yi wa rasuwa a daren jiya. Allah ya ji kanta ya mata gafara tare da iyayenmu baki ɗaya. Allah ya mai da malam gida lafiya, amin ya hayyu ya qayyum. Haka ne, mai martaba sarkin Hadeja hafizahullahu ta'ala, Allah ya ɗauki rayuwarsa jiya, Allah ya ɗauki rayuwar mahaifiyarsa jiya. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ta'ala ya ji kanta, Allah ta'ala ya kai haske zuwa ga kabarinta. Muna kuma ƙara maimaita addu'a da ta'aziyya zuwa gare shi da cewa inna lillahi ma a'ata wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum.